Domin samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shirin Faɗi Ra'ayinka ya samu halartar taron gagarumin mauludi wanda aka saba yi duk shekara a garin NDC Layout, inda ya samu halartar mutane da dama, kama da shehunnai, sarakuna, masu hannu da shuni da ma sauransu.
Taron da ake yi domin samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Taron ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin sarkin yaƙin gundumar Barnawa, wato Injiniya Muhammad Abdullahi.
Manya da yara a wurin taya juna.
Ya yi masa ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamanmu suna gaya mana har kullum cewa Allah ya halicci dukkan halitta ne da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na tsakiya ko minjayi shine cikin ɗan adam. Dalun ɗin nan ko dal, to shine ƙafafuwan ɗan adam. Duk inda ɗan adam yake a duniya, ko ya sani ko bai sani ba,
Abdullahi ya yi jawabi a madadin gidan kamar haka.
Musulmi ba.
Zaman maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An umarce ni ma manyan baƙi barka da zuwa. Ina ma mai girma Baba Sharu Alhaji Sharif Sha'aibu, ubanmu, malaminmu, shehinmu, barka da zuwa. Allah ya ƙara lafiya. Gaban shi akwai mai girma babanmu, malaminmu, Sarkin Barnawa Alhaji Muhammad Habib Zubairu, muna masa barka da zuwa. Allah ya ƙara masa sarki lafiya. Akwai shehin zawiya a tawagan, shi ma muna masa barka da zuwa. Allah ya sa sun zo lafiya. Akwai 'yan majalisar sarki, Sumainan Barnawa, Dokajan Barnawa, shugaban samarin Barnawa, garkuwan Barnawa, sarkin aska, mai anguwa, dukansu a tawagan sarki muna masa barka da zuwa. Akwai mai anguwan suka, shi ma muna masa barka da zuwa. Nan gabana akwai kadi yayanmu.
Hakimin gunduman Barnawa Alhaji Kabiru Zubairu Ango, inda ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Palestine da Isra'ila.
Injiniya Abdullahi Albasu shi ma ya yi jawabin dalilin yin maulidin kamar haka.
Ba abin da za a ce, duk abin da za a ce an ce. Allah ya saka da alkhairi. ‘Ya'yansu da suka gani a haka, su alƙali, su Malam Faila, ya ce to ai sun isa. Mun gode wa Allah. Kuma Allah ya sa a gabanku ku samu magadanku haka. Albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce a karanta Fatiha da salatu.
Godiya ga Allah akan irin wannan baiwa da Allah ya yi mana, muka same ka a cikin zuri'anmu. Karbukallah, my lord, shi dai wannan yaro ɗanmu ne mai albarka, kuma muna godiya da Allah ya bamu shi, kuma an dai ga irin hidiman da yake musamman akan janibin Rasulullahi, musamman domin ya shirya maulidi. Yakan ɗauki hutunsa a lokacin maulidi. Bayan maulidodin da muke inda yake yana yin aiki, bai yarda a yi maulidi na gari ba shi ba hannunsa. To kuma ga shi sai ya zo tsadan dalar nan da komai, ya zo ya shirya wannan maulidi da muke gani har ya fi na kowane shekara. Saboda muna fatan Allah saka musu alkhairi. Wannan award, muna fatan Allah ya bashi wannan award a hannun dama. Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hasaba. So haka, congratulations ga wannan.
Ƙara mu annabi daraja da wasila. Ƙarshen rahoton kenan, Bello Saji Audu.